أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau, wanda yau muna ranar Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da yau 20 ne ko 18?
20.
A 20 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya, da 26 shekara ta 2026. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, wanda muna cikin Suratul Baqara, kuma jiya mun ƙara sai bayani kan aya ta 170. Yau za mu tashi aya ta 171, haka ne ko?
Na'am.
Bismillah, malam Hamza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya ce wa masalin ladina kafaru, kuma misalin waɗanda suka kafirta, ka mathalin ladhi yan'iqu bima la yasma'u, kamar misalin mutumin da yake ɗaga sautin shi ne domin ya jiyar da wanda baya jin komai, wanda illa du'a'an, sai kira kawai, wa nida'an, da kuma ainihin tsuwa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce summun, kurame ne, bukumun, bebaye ne, umyun, makafi ne, la ya'qiluna, ba su hankalta komai. Wannan misali ne da Allah subhanahu wata'ala yake buga shi ga waɗanda suke ainihin ba sa son gaskiya, kuma waɗanda suke ba yanda za a yi ainihin su zamanto masu biyar gaskiya. Sai Allah ya buga misali kamar dabbobi suke, domin dabba ita ce wadda ba ta jin tsuwa, ba ta jin kira. Sai Allah subhanahu wata'ala a nan ya nuna kama akwai kasawa, ɗan adam ya sabko da matsayin ya kawo kanya a matsayin dabba, wannan kasawa ce, domin dabba ita ce wadda ba ta jin kira, dabba ita ce wadda ba ta jin tsawa. Kai hatta ma a cikin dabbobin akwai dabba da aka mata tsawa tana ji. To amma waɗannan bayan da za a yi su gane gaskiya, shine Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kawo wannan. Wa masalul ladina kafaru, Allah ya ce misalin kafirai waɗanda ake kiransu zuwa su bi gaskiya, ake kiransu zuwa su zo su bi abin da Allah subhanahu wata'ala ainihin yake so, su kuma ba su karɓawa. Ana kiransu ba su ji, ana kiransu ba su hankalta. To shine a nan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya buga misali da su. Anan allazina kafaru da Allah subhanahu wata'ala yake nihi waɗanda ke da wata ɗabi'a da wata siffa. Wata ce ɗabi'arsu da siffarsu? Shine duk in an kira su ba su ji. Amma da a ce za a samu kahirin da in aka kira ya ce to bar na dai in ɗan yi shawara in gani addinin nan naku, to kaga wannan ba daidai yake ba da wancan kiɗimamman. To amma ana Allah subhanahu wata'ala yana magana kan kiɗimammu waɗanda ana kiransu ga hanyar Allah amma su ba su yi. Ku zo ku ba abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, shine hujjarsu ta baya. Wa idza qila hum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. To kaga wannan magana da suke faɗi, sai ya zamanto duk kiran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu ba su ji, domin sun riga sun zamanto ainihin mutane ne waɗanda ba su hankalta. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala anan yake buga ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam misali cewa waɗannan sun toge, sun dage, dole sai sun yi abin da iyayensu ke so. Ba wai mi Allah subhanahu wata'ala yake so ba, mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, abin da iyayensu suke akai na bata.
Abinda iyayenki suke akai na zalunci da rashin adalci, to wannan abin su sun rayu ko kuma sun bayu sun hisan su rayu akan wannan da su zo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah subhanahu wata'ala ya buga misali da su kamar makiyayi ne ya je da dabbobin shi, sai su zo za su shiga cikin shingen mutane, su zo za su shiga gonan mutane, yayi tsawa yayi tsawar ba su. Allah ya ce to haka waɗanda su ma suke. Shine wa masalil ladina kafaru ka masalil ladhi yan'iqu, kaman misalin mutumin da yake ɗauka sautin shi yayi kira, amma yana kiran wanda baya jin kira. Idan ya zamanto yana kiran wanda baya kira, baya jin kira, kaga aiki ya ainihin ya lalace. Kamar makiyayi ne da dabbobin shi, kamar yadda muka faɗa, sai ya nemi ya kira dabbobin ko ya nemi ya hurgaɗar da su, amma su ba su ji. To su ma waɗanda su da dabbobin babu bambanci, domin ga Allah abin da ya ce sun ƙiya, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun ƙiya. To shine Ubangiji subhanahu wataala sai buga misali da su. Wa masalul ladina kafaru ka masalul ladzi yan'iqu bima la yasma'u, yana kira ga wanda baya jin sautin shi, yana kira ga wanda bai san yana yi ba. Sai Allah ya ce illa du'aan wa nida'a, sai dai kira da kuma ainihin tsuwa shine kawai za su ji, amma abin da zai amfana ba su ji. Makiyayi dan ya ce ma akuya kake shiga gonan mutane, ina ruwanta? Amma da za a ce arge, to kaga tana iya ta abin nan, shine illa nida'an, illa du'a'an wa nida'a. To su ma waɗanda duk irin yadda za a kawo aya a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an saukan mai da aya, ba su shi, amma tare da cewa sun san gaskiya ne. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, sun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yazo gaskiya ne, amma kuma me yasa suka kibi? Ya za a ce sai dan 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 su ne za ya zuwa ya kawo wannan abu? Me yasa ba a ba dattijan cikin su ba sai su bi? Ya za a su bi yaro ƙarami? To wannan dalilin wannan Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin zarge su. Illa du'a'an, sai kira. Anan an kawo du'a, an kawo nida, wanda addu'a yana nihin ainihin kira. Wasu malaman suka bambance, akwai bambanci da nida'un da kuma ainihin du'a. Suka ce illa du'a'an anan ana nihin idza kana shay'u mu'ayyanan, idan wani abin ya zamanto ainihin wani abu ne wanda ana iya a kira shi da sunan shi, shine ake ce ma addu'a. Kamar yanzu misali Muhammad, Musa, Ibrahim, kaga wani abu ne mu'ayyan, to wannan ya zamanto illa du'a. Amma nida shi al'umum ne, kamar gamamman abu ne, kamar in ce kai wannan malamin, to kaga duk wanda ke kusa sai ya waiwayo. Amma kuma da na ce kai Malam Musa, to duk mai suna Musa sai ya waiwayo. To shine nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa ɗabi'a waɗanga kahiran babu yanda za a yi zamanto su bi abinda Allah subhanahu wata'ala yake so, ba yanda za a yi su bi abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, duk da cewa sun san gaskiya ne. Illa kawai kamar yadda dabba take, ba abinda zai iya maido ta kawai illa bancin nida da kuma ainihin du'a ko kira ko kuma a yi mata tsawa, wannan abin shi kaɗai zai maido ta. To su ma kafirai ɗabi'a suke nan, kuma abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa kenan. Wasu malaman suka ce illa du'a'an wa nida'a, suka ce addu'a lil qaribi wan nida'u lil ba'id. Du'a ana kira ne ga mutumin da yake kusa, amma nida kira ana kira ga mutumin da yake nisa. Yanzu wanda ke kusa ba yiwa ka ce mai kai wancan, kaga wannan ya zama mai nida. Amma du'a sai ce malam dan matso mana, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Musa wa qarrabnahu najiya, kaga fanadainahu min janibi turil ayman, kuma sai ya ce mi wa qarrabnahu najiya, kaga duk magana ce. Amma nadainahu min janibi turil ayman, kaga shine illa mi du'a'an wa nida'a. Amma wa qarrabnahu najiya, kaga kuma wannan ya zama to ainihin du'a'un ne, ma'ana magana sassabci. To haka wasu malaman suka ce illa du'a'an wa nida'a, addu'a ana ainihin kira Ga mutumin da yake ainihin yana kusa. In nace kira mana wani, kaga yana kusa. Amma wanda nesa, kwalo mai kira, ko je ka kira shi. Wasu malaman suka ce a'a, illa du'a'an wa nida'a. Suka ce addu'a'u ma yusma'u wan nida'u ma qad yusma'u wa qad la yusma'u. Idan aka ce addu'a shine abin da kana shi, in aka kira ka zaka shi. Amma annida abin da baka shi, ko kuma ta iya yiwa ka ji, ta iya yiwa ba za ka ji ba. Yanzu mutumin da ke kusan ka sai ka ce malam in ɗan ga wani abu nan wurin, da sassabtan murya, amma da ka ɗaga murya ka zai shine. Suka ce to nida shi a iya aji ka, a iya ba za a ji ka ba. Amma du'a abu ne wanda za a jin ka. Shi yasa a hadisi sahabbai da suke ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aba'idun rabbuna fanunadihi am qaribun fanunaji? Kaga aba'idun rabbuna fanunadi, yanzu Allah mu nesa yake, in muka tashi mu kira shi. Kaga illa nida'an sai ta baka ma'anan kenan ana kiran wanda yake ainihin nesa. Amma sai suka ce koko kusa ya ce fanunajihi, mi munajati da shi, kamar yadda ya ce wa Annabi Musa wa qarrabnahu najiya. To haka wasu malama ainihin suka ce ma'ana dai a nan wurin Allah yana suranta mu ainihin ɗabi'ar kahirai, cewa duk abin da za a zuwa da shi na gaskiya ba yadda za a yi su karɓa. Sai aka ɗauko salo ɗin salon makiyayi da dabbobin shi, yadda makiyayi idan ya zo cikin dabbobi ya masa tsuwa, ya masa magana, babu yadda za a yi su ji. To shine su ma ainihin waɗannan babu yadda za a yi su ji maganar Allah. Allah ya ce summun, sun kurmanci, ma'ana waɗannan mutanen bayan da za a yi su shiga. Malamai suka ce a nan akwai wani abu da aka shahi. Wa masalul ladina kafaru ka masalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'an hum summun. Sai zamanto an ba da lamirin su suwa su waɗannan waɗanda ainihin allazina kafaru. Sai Allah ya ce to su kurame ne. Idan aka ce kurma shine wanda baya la yasma'u, wanda baya shi. Ba ba su ji ba ne, suna ji. Lahum azanu la yasma'una biha, suna da fakkata fakkatan kunnu amma ba su ji komai. Ba wai ba su, a'a, su gaskiya ce bayan da za a yi su ji ta. In ka ji sun buɗe kunnuwansu ana yi, to iya shege ne da lalata, ana ƙarya, ana kafirci. Amma muddin a ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu kaza, a'a, shi ba shi. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce wannan ɗabi'a su ce bukumun, kuma bibaye ne. Ma'ana shine wanda in ya faɗi magana ba ka gano me yake yi, kuma ba dan ba su da fasaha zance ba, suna da, amma duk abin da yake na Alƙur'ani ne to za su yi ƙoƙari su ɓata shi. Wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitab. To su ma sai ya zamanto irin wannan. Umuyun, kuma makafi ne, ba su gani. To a nan kaga da sum da bukum da umi da Allah subhanahu wataala ya ce kurame ne, ya ce bebaye ne, ya ce makahi ne, suna gani kuma suna ji kuma suna magana. Amma duk in aka zo wajen ɓangaren addini, jin ka in bai ma amfani ba ka ji alkhairi bai ma amfani ba. Ganin ka in bai gano ma alkhairi ba bai maka amfani ba. Duk fasaharka in baka iya fasaha ba yadda za a yi ka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada, ko kuma ya za a yi ka kira mutane zuwa ga ayi ma Allah da'a, fasaharka ta zama aikin banza. To shine nan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ainihin ya zarge su. Al-Imam Ibn Usaymin a ƙarƙashin wannan aya yake cewa fahum summun an sama'il haqq, su kurame ne dangane da jin gaskiya. Shine sum a nan wurin da Allah yake cewa ainihin summun, to kurame ne dangane da jin gaskiya. Amma da za ka ɗauko labarin duniya za su ji ka, da za a ɗauko labarin kaza za su ji ka, an yi kaza an yi kaza yana ji, bal ma shi za a riƙe mikro ɗin ya yi tai. Amma in aka zo wajen haraka addini, wajen cewa addini, to shi wannan lokacin baya da shi. Sai al-Imam Ibn Usaymin yake cewa wa hum bukumun la yantiquna bil haqq, kuma su bebaye ne ta yadda harshen su bai faɗin gaskiya. Daga ya buɗe baki to shi ba alkhairi tattare da shi, irin wannan faɗi a watsi ɗin nan. To su haka ɗabi'ar su take. Yace sannan kuma umuyun la yubsiruna alhaqqa, makafi ne ba su ganin gaskiya. Kaga kenan da Allah ya ce summun Bukumun umyun, ba ana nihin ba kawai a zahiri, a'a, ana nihin wannan abin a yanayi na hakika wanda suna gani, amma inda ganin bai sa su gano abin da Allah ke so ba, ganin bai yi amfani ba. Suna magana a gano su, amma inda magana bata yi amfani ba. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kawo irin waɗannan abubuwa, kamar yadda yake cewa walaqad zara'ana li jahannama kasiran min al-jinni wal insi, sai ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, ko lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zakata. Anan suka ce qulub anan ana nihin ainihin al-aql, lahum uqulun, suna da hankali amma ba su hankalta da shi, ba su fahimta. Akwai hankali amma bayan da za a yi ka gano abin da ake so. Walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa kuma ba su jin gaskiya da kunnuwa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya yi ta abin gadin su. Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. To kaga anan suna da, amma a zahiri ba su yi abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake bukata a gare su ba. Sai Allah ya ce fahum la ya'qiluna, su ba su hankalta. Anan suka ce al-aql ana nihin aqlur rushdi, hankali na shari'a na kimtsi shine ba su da, ba wai hankali ba na mutum ya yawo cikin raga ko tsumma. A'a, za ka gansu ma wala Allah sun hika sutura mai kyau, sun hika rufin asiri na rayuwa, amma inda hankalin nasu bai kai su ba su gano mai Ubangiji subhanahu wata'ala yake so, Ubangiji subhanahu wata'ala bai amfane su ba. Ka duba 'yan wuta idan suka shiga wuta mi suke cewa? Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kaga a duniya ba su ji ne, suna ji. A duniya mahaukata ne su da hankalinsu. Law kunna nasma'u, inda a ce muna jin magana, shi suke ne ma'ana muna jin magana ta mai aiki da ita, aw na aqilu, ko muna hankalta, in aka faɗa mamu abu muna aiki da hankali, to da ba mu samu kamar cikin wanga halin ba. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake kushe wannan ɗabi'ar. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba ɗabi'a bace mai kyau. Idan muka kalli ga aya, za ta nuna mamu cewa kafiran Makka Allah ya siffanta su da dabbobi saboda me? Saboda sun bayu, sun riƙe, sun cije, sai sun tsaya akan abin da iyayensu suke akai. To wannan cijewar da suka yi, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya siffanta su da dabbobin da ba su shi, sai kira ko kuma tsuwa. To su ma a nan wurin sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki wannan abin ya ba su, domin suna da hankali, hankali bai masu amfani ba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala idan muka diba ya toshe zuciyar tasu ta yadda duk abin da ake kiransa zuwa ga gaskiya bayan da za a yi su dawo su bi, shine summun bukmun umyu. Ga gaskiyar suna ji, ko da ya nemi ya dawo Allah ba zai bar shi ba. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Yana neman ya dawo, amma Ubangiji subhanahu wataala ba zai ba ya dama ya dawo ba. Suka ce to wannan ɗabi'ar musulmi ma ya hatara da ita. Duk lokacin da Allah ya nuna ma gaskiya ka kibi, to Allah subhanahu wataala yana iya dora ka cewa gobe bayan da za a yi ka dawo ga gaskiya. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kaga Allah subhanahu wataala ya nuna ma hanya ka bi, sai ka kiya, kana yi ta dubaru dubaru. Allah ya ce to shikenan, sai mu yi da dunguza ka, shikenan, nuwallihi ma tawalla, kuma a ƙarshe wa nuslihi jahannam, mu je shi wutar jahannam. Kaga daga cikin laihin sai ya ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba tafarkin ƴan uwan shi mu'mine ba. Kaga abin da ake so ka kalli miye ƴan uwanka mu'mine, ba wai an ce taro na rukubi ba, a'a, idan aka ce ƴan uwanka mu'mine masu imani, masu tsoron Allah, malamai na Allah, miye fahimta sai ina suka dosa, to kai kadai kaka ce a'a kai tawari, a'a, su ake tagami, ka zo ka tai tare da ƴan uwanka, ba ka koma gehe kana yadda ka ga dama ba. Sheikh Ibn Usaimin yake cewa waɗannan misalin su irin yadda suke kiraye-kiraye na jahiliya kamun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin yadda zaka ga su ma Larabawan haka suke, ta yadda duk abin da ake kiransa akai ba za su ji ba. Kira guda suke ji, kiran da yake da alaka da kabilanci.
Miye kabilan mu za a cewa ta yi, miye za a cewa an ma kabilan mu ana nema a ɗauko fansa, wannan sun shi. Amma duk wani a zo a haɗu, a zo a yi aikin gayya, a zo a yi kaza, su wannan baya daga cikin su. Ibnu Usaymin ya ce to wannan abu ne wanda yake bai dace ba. Sai yake cewa wa hadhihi da'wa la yufakkiru ad-du'atu laha lima yatarattabu alaiha min tafriqil muslimina wa tamziqi wahdatihim. Yace to irin wannan kiraye-kirayen na kallo na kabilanci ko kallo na gari ko na jaha, yace to abu ne wanda yake malamai masu kira zuwa ga addinin Allah kar su yarda su karkata kan wannan ɓangaren. Malami idan ka tashi baka karkata ka ce yankin mu kaza, mu kabilan mu kaza, mu garin mu, a'a. Yace wannan abun ka a yarda a samu malami ciki. Yace domin kiraye-kiraye ne waɗanda suka ba su da amfani. Yace to ko in ko malami ya sa kan ya cikin wannan abun, to ya kawo cewa al'ummar musulmi tawari, ya kawo cewa kuma ya raba kan al'ummar musulmi. To kai kuma malami so ake ka haɗa kan al'ummar musulmi, ba ka kama al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rudani ba. To shine Ibnu Usaymin yake cewa duk wani abu da yake da alaka da wannan, duk wani ƙungiya da za a yi, duk wani kaza, to kai malami na addini sai ka kauce baya. Shi yasa yanzu kamar yanzu a zo a ce za a sandika kaza, malamin addini kai ma kada sandika, kai sandika ka shiri kare addini. Duk wani mai sindika yanzu gobe a ce dan sandika ya zo, an zo za a zanga zanga, kai ma ga malam, kuma gobe ka ce Allah ya ce annabi ya ce, kuma da zanga zanga ina zaka? Duk irin waɗannan abubuwan ba aikin ka ba ne malami, inji Ibn Usaymin. Yace in ka shiga cikin wannan ka shiga ƙarƙashin wagga aya. Yace duk wani kiraye kiraye da za a yi ko dan a kare kabila ko dan a kare yare, yace duka kakkai. Yace domin kira zuwa ga kabilanci to yana iya bayu ko ba musulmi ba ne ya shiga ciki saboda dan kabilan ne. Kira zuwa ga yare yana iya shiga cikin wannan kabilar, cikin wannan kiran, ko wanda ba musulmi ba. Yanzu ka duba hatta Laraba a duniyar yau, sai ka ga Laraba, in ba Larabi ana maka ko yan jarida su suna labarai, sai ka ji ana al'alamul islami wal alamul arabi, duniyar musulmi da kuma duniyar Larabawa. Kaga yanzu kai duk abinka kai duniyar musulmi ce, amma in aka zo duniyar Larabawa to suna tare da Balarabe, ko da kai musulmi ne ba ruwansu da kai. To kaga wannan ita ce matsala. To shine na Ibnu Usaymin ya ce waɗannan kiraye-kirayen dole sai ya zamanto malami mai da'awa kai ya sa kan ya cikin waɗannan abubuwa. Duk wani tsari da za a yi a matsayinka na ɗalibi mai da'awa, ka sa kanka ciki. Ya za a yi addinin musulunci ya ci gaba, kai ne gaba. Ya za a yi haidu asusu taimaka ma marayu, ni ne gaba. Ya za a yi kaza, muna son mu zo mu yi magana, mun ga cewa mu an maida mu saniyar ware, dole mu jahan maka. Kai malami ba naka ba ne. Kai malami bisa tubalin da zaka taya, Ibnu Usaymin ya ce shine bisa kan tubalin innamal mu'minuna ikhwa, mummuna ƴan uwan juna ne, kan shi zaka taya. Kan abin da zaka taya, masalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahid idza shaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bisari wal humma. Misalin mummunai wajen tausayin junansu da tallafa ma junansu da agaza ma junansu kamar gangar jiki guda ɗaya ce. Wata gaba ɗaya daga ta kamu da rashin lafiya, sauran gaɓoɓin jiki duk za su kamu da ainihin zazzaɓi da rashin lafiya da masassara. Dan mi? Dan an taɓa abokin aiki. To kai mummuni haka ya kamata ka zama. Kuma malami mai da'awa irin wanga abin ya kamata. Idan ba wannan yayi ba, to bai zaman to yayi ba. Domin duk lokacin da ka kalli zuwa ga kabilanci, to zai zamanto wani abu sai yayi tasiri cikin addininka. Shi yasa ka duba Annabi Ibrahim, baban shi kahiri ne, har ya mutu kahiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna gobe kiyama Annabi Ibrahim zai ga baban shi, ya ce Annabi Ibrahim ce tanni. Annabi Ibrahim ya ce baba, dama ban jima tsoron wa ranar ba, ban ce maka fattabi'ini ahadika siratan, baba ba ka ga wa ranar ba. Annabi Ibrahim zai juya ga ya roki Allah, Allah ya kai baban shi aljanna. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ƙyale Annabi Ibrahim, ni na haramta kahiri ya shiga wuta aljanna. To a nan kaga akwai kabilancin da ya kai kai kishin babanka? Babu shi. Domin ai baban naka shine zai sa ka danganta zuwa ga kabilar, domin ka ai kabila ka kabilan mahaifinka ce. Abna'una abna'u abna'ina wa abna'u banatina abna'u rijalul aba'id. To amma mu duba a haka Annabi Ibrahim yayi ƙoƙarin ya ga cewa babanya bai tasirantu da yanayin kabilanci nashi ba, ko kai yana jin ɗana ne ko shi kuma yana jin babana ne. A'a, neman yake uban ba abin da dan kasancewa shi Annabi Ibrahim yana ɗa, bayan da za a yi amfani uban, shi yasa yake son ya shiga musulunci.
Ya karɓi kalmar shahada. Amma uban yake ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Annabi Ibrahim ya tahiya tai ya ce salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Yace baba, da sannu zan roƙan maka Allah gafara, domin ni Allah na yana haba haba da ni, yana tattali na, zai wuya in roƙe ya ki bani. Kuma ya addu'a waghfir li abi innahu kana min ad-dhalin. Allah ya karɓa cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatun wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Allah ya ce addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salam yayi ba komai ba ne ba illa face alƙawali ne da ya ɗauka, ni kuma Allah na bar shi ya cika, dan bai kamata a ce ba annabi bai cika alƙawali ba. Ya ce ta astaghfiru laka rabbi, Allah subhanahu wata'ala sai ya bari a cika wannan ainihin alƙawalin ya zamanto ya cika, kuma Annabi Ibrahim ya cika, domin Allah ya ɗauki Annabi Ibrahim mai cika alƙawali. Allah ya ce wa Ibrahim allazi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika alƙawali. To amma da ya cika, Allah ya karɓa? Allah bai karɓa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah yake ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani kan ayi koyi da Annabi Ibrahim, ai Allah subhanahu wataala ya azali mita inda za a koyi da Annabi Ibrahim a wurin ɗan. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu ko idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wa da sai ce mi illa qawla Ibrahim li abi la astaghfiranna laka. Kaga nan ba a rami koyi da Annabi Ibrahim ba, saboda ya nemi ya roƙan ma ya roƙi Allah subhanahu wataala ya yahi ma kahiri, Ubangiji subhanahu wataala ya ce bai yarda ba. To shi yasa a nan Ibn Usaymin yake cewa idan ka kalli wannan abin zaka ga yana da yawa cikin ainihin annabawa. Yace ka duba Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo, kama Annabi Ibrahim mu kalli Annabi Nuhu. Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya umarce ya sassaka jirgi. Bayan ya sassaka jirgin kuma Allah subhanahu wataala ce zai tseratar da shi da ainihin iyalin shi. Amma Annabi Nuhu alaihi salam dan shi baya cikin iyalin ya, inda iyali a nan ya iya ɗaukar wanda kuke addini guda, kuma ya iya ɗaukar ɗa da uba da kaza da kaza, duka waɗannan suna iya ɗaukar ainihin iyali. Kamar yadda yake cewa Annabi Isma'il wa kana ya'muru ahlahu bis sala. Kaga ahal ɗaya Ibrahim abin nan Annabi Isma'il a nan wurin ba wai ana nihin ahalin shi ba kawai matan shi, domin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Annabi Ibrahim ya zamanto Annabi Isma'il, Annabi Isma'il ya zamanto manzo kuma ya zamanto annabi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce bayan yayi haka wa kana ya'muru ahlahu, ya kasance yana umurta iyalin shi. Suka ce to idan ka duba ai Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya aje Annabi Isma'il da shi da mahaifiyar Hajara a wannan daji da yake cewa rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zizar, kaga a wannan lokacin ba kowa. Amma daga baya da aka samu kabilar Jurhum da suka zo a wannan wuri suka yadda sansani, bayan sun yadda sansaninsa a wannan wuri har ya kasance Annabi Isma'il ya girma. Bayan Annabi Isma'il ya girma har ya auri diyarsu, bayan ya armi diyarsu har suka haifafa. Suka ce to kaga waɗannan su ne ahalu, kaga nan ummuhu da auladuhu da zaujatuhu da asharu, mahaifiyayya, matayya, ƴaƴanya da kuma sirrikan shi, domin ba kowa a wannan wurin. To kaga a nan wurin ahal yana ɗaukar duk waɗanda suke tare. To a nan kaga Annabi Nuhu sai yake ce ma Allah subhanahu wata'ala lokacin da aka tashi ɗan shi bai shigo ba, qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka haqqun wa anta ahkamul hakimin. Allah, ɗana yana daga cikin ahli, kuma ya Allah alƙawalinka gaskiya ne. Allah ya ce mai qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih, ay innahu amila amalan ghayru salih. Annabi Nuhu baya daga cikin ahlinka. Kenan mahallin shahid me nake son nan wurin, ka duba ka ga duk irin yadda alaka take ga ta nan wurin, amma ko da dangi ne, amma a nan wurin Allah bai raba. Ibn Usaymin ya ce duk wannan yana shiga cikin waɗannan ainihin abubuwa. Yace ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da Allah yake ce maya bayan yana damuwa da irin yadda mutanen Makka ba su karɓi musulunci ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. To a irin wanga yanayin zaka ga cewa wa mathalul ladina kafaru kamasalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Duk wani kiraye kiraye da za a yi wanda bai da amfani, shari'a ba ta san shi. Duk wani kiraye kiraye da za a in dai addini ba zai mori da shi ba, to shari'a ba ta san shi. Yasa a wanga tubalin zaka ga addinin musulunci ya gina al'umma kan abu ɗaya, shine ya za a bai da al'umma tsintsiya ɗaya maɗarmin ki ɗaya.
Shine na Ibn Usaymin yake cewa duk malamin da ya kuskura mai kira zuwa ga da'awa ya sa kan ya cikin wani abu wanda ba nashi ba, to ya sa kan ya hayaniya. Yanzu kamar malami ne ya shiga siyasa, ko ku bar da yan kyala baki na, a ku bar na in na maka maza su kai inda dai mu ba mi shi kenan. To kaga malami in ya shiga siyasa akwai matsala. To yanzu ka zo gobe aka ganka saman wancan podium din kana ai kaza ai kaza, kuma gobe ka zo kana wa'azi kana Allah ya ce annabi ya ce, duk wanda ba dan fartanka ba cewa zai da su kake. Kaga an shiga matsala. Kuma ba a isa a kunduma ma zagi ba, amma in ka kusura ka sa kanka kana zama sai a ce wancan malamin sai a zaga, mutunci ya zube. Shi yasa malami ya mai da kanshi inda ya kam Allah ya kashi. Mu siyasa mu kawai ya za a mu bauta ma Allah, mu dan abin da Allah ya sanar shi mu, mu haɗa ma al'umma cikin fasahar da Allah ya ba mu ta mu. Amma wani abin ga wannan ba namu ba ne. To addini yana faɗa da wannan duk abin da yake da alaƙa da, ka duba yanzu a siyasar duniya, hatta masu mulki na ƙasa da ƙasa, ana iya mutum ya zo kamfen ya kawo wata magana da take da alaƙa da wariya da kaza, sai ka ga ya kada kanshi. To ina ga ɓangaren addini? To shine Ibnu Usaymin yake cewa malami duk waɗannan kiraye-kiraye kai ya sa kanya. Shi abin da zai ɗauka kawai, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, kawai inna akramakum indallahi atqakum. Wannan shine abin da ya kamata kowane malami yayi, wanda addini baya kallon wariya, kabilar ka da gidanku, addini bai kallon wannan. Da addini na kallon wannan, da ba a ɗaga Bilal ba aka kaskantar da Abu Lahab. Bilal baka fata wanda yake bawa asalin shi, amma ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji tahiyar Bilal a gaban shi a aljanna. Lokacin da aka zo fatahu Makka, annabi Bilal ya jawo shi ga ɗakin Ka'aba da shi. Kaga diddin annabi ya hidda musu wannan tunanin. Amma ga Abu Lahab, dan uwan mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ga nan tabbata da Abi Lahab wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Abu Lahab ya hallaka kuma hannayen shi sun hallaka, ko kuma Allah ka hallakar da Abu Lahab wa tabba, kai dama hallakakken ne. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, dukiya ce da ya gada daga baban shi bata mai amfani ba, wa ma kasaba, da kuma dukiyar da ya nemo ga gumin zuwa shi bata mai amfani ba, domin me? Sai ya sala nara za ta lahab. Kenan kaga duk ni'imar da za a maka in ya zama to ƙarshe wuta ce, ba ta yi amfani ba. To kaga da a ce addini yana la'akari da wannan, ba a zuwa a ɗaga wanga kuma a sauke wa, a sauke wanga. Ka duba Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da ɗan shi Abdullahi, ɗan mummuni, amma mahaifin ma munafiki. Amma ka duba Ubangiji subhanahu wata'ala, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tashi nuna ma duniya ta gano Ibn Ubay ibn Salul ɗin mutumin banza ne, kawai sai furta magana, ila in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Magana ta kai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan bai kalli a matsayin na mai imani ba, mummuni, ya kalli cewa wanga babana fa ni wannan fa ina tare da babana. Kamar yadda wani daga cikin magoya bayan Ibn Ubay din, wanda wannan abin nan, afwan, Musailama, ɗaya daga cikin goyon bayan Musailama, yake cewa shi ya riga ya san Musailama to ƙarya yake kuma annabi gaskiya yake, amma shi mai ƙarya ɗan ƙabila ta na sanya akan mai gaskiya wanda ba ƙabilan mu ba. Ka duba, ya hisan mai ƙarya maƙaryaci ɗan ƙabilarsu, ya ce wallahi na san Musailama ƙarya ce, Allah bai aiko shi ba, amma inda namu ne, ni na hisan maƙaryacin nan namu akan mai gaskiya wanda ba namu ba. Kaga wannan shine matsala. To amma ɗan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba haka ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita da ƴan uwan mu'minai akan mahaifin shi, dan a nuna ma babu wannan a addini. Zuwa ya tare garin Madina ya ce, kai ne ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne kaskantacce, kai ne mai daraja? Ya ce wallahi manzon Allah shi ke daraja, kai ne kaskantacce. Ya ce kuma wallahi ba za ka shiga Madina ba sai annabi ya maka izini.
Wannan shine addini. Yace in kaga ka shiga Madina, to Annabi ya ce ka wuce. Labari ya ji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a ce mai bar shi ya wuce. Yace kai sa. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi, na san babana ya da yadda za a kashe shi, amma ba ni san ka sa wani ya kashe babana dan in gan ka in gani ina jin haushin shi. Barni ni in kashe babana, ba da ba kai na haushi ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ba za mu taba mahaifinka ba, albarkacin ka za ka dan gari ya sha ruwan kaso. Dai kaga wannan shine addini. Ga abin da ya nuna, amma ga abin da dan shi ya zo ya ainihin nuna. To shi yasa malam yake cewa, Ibnu Usaymin a ƙarƙashin yake cewa kai malami ka sa kanka wannan. Dubi mutanen Madina da mutanen Makka lokacin da aka zo, mutumin Madina ya ce ya lal ansar, mutumin Makka ya ce ya lal muhajirin, ya ce ya ku mutanen Madina ku taimaka mani, wanga ya ce ya ku mutanen Makka ku taimaka mani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba da da'awar jahiliya, me da kiraye kirayen jahiliya na wauta na sakarci. Manzo Allah ya ce da'uha fa innaha muntin, kuma wannan kiraye kirayen doyi yake yana wari, ba magana bace mai kyau. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rusa wannan ainihin, ya rusa waɗannan ka'idodin. To addini so ke aje sak, ka haɗa da wani abubuwa, a yi addini kawai sak, babu wani addini modern. Wani abu in za a kallon ɓangare kaza da ɓangare kaza, to ka a alakantar da abin da addini, domin in aka alakantar da abin da addini ba ta addinin za. Ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da Makhzumiya ta yi sata, wata bakwarishiya, ana ganin ɗiyan manya ne, ɗiyan dangi ce, bai kamata a ce ɗan dangi doka ta bugai ba. Aka zo wajen manzo Allah ya zaɓa ma abin kuskure ma, aka tura Usama ibn Zaid. Ana zuwa me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana zuwa, Usama yana magana, me ya ce? A tashfa fi haddin min hududillah, yanzu kai wani ceto ne kake nema cikin wani haddi da Allah ya dora wanda ya kaza a mai kaza? Yace inna ma ahlaka alladhina min qablikum annahum kanu idza saraka fihim sharifa taraku wa idza saraka fihim ad-da'ifa aqamu alayhi al-hadda. Abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku al'ummomi, idan babba ya sata sai a ƙyale, idan babba ya taka doka sai a ƙyale shi. Amma idan wanda ba kowa ba ya sata sai a yanke mai hannu, idan wanda ba kowa ba ya taka doka sai doka ta taka shi. Sai manzo Allah ya ce wai mullah, ina rantsuwa da Allah, law anna Fatima binti Muhammadin sadaqat laqada Muhammadin yadaha. Da a ce Fatima yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta sata, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya yanke mata hannu. To ya yanke hannun Fatima, wace ce kuma Makhzumiya? In dai har ya yanke hannun na Fatima, ya zai kuma ya tunanin wata Makhzumiya? Kaga a nan Annabi ya rusa komai. Kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake so a kalli wani abu ne, ka a kalli gida, ka a kalli kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rusa duk irin waɗannan ainihin, ya rusa waɗannan abubuwa. Mu kalli Usama ibn Zaid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka arma mai Fatima binti Qais, ba Quraish ya ce. Shi kuma Usama baban shi asalin shi bawa ne, amma dan Annabi ya rusa wannan ka'ida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka arma mai shi, ya ce kuma anki huwa aba hindin wa anki hu ilaihi. Duk ga sanan abubuwa waɗanda a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rusa waɗannan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yarda a ce irin waɗannan abubuwan ba su ne ainihin suka faru, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo a ce haka za ta faru ba. Ka duba, Allah ya ƙara rusa wannan ka'ida. Ka diba Zaidu, ba balarabe ba ne, asalin shi bawa ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya Annabi ya yantar da shi, gidan Annabi ya tashi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma dan Allah ya ƙara rusa wannan abin gaba ɗaya, aka ce ma Annabi ba matan wancan yantaccen bawa ya sake ta ka aure ta kai. A rusa ka'ida gaba ɗaya. Yanzu kai ne kana da yaron gida, yaron ka da ke ma wanki, yake ma abin nan ƙauye, yake sai a ce mala'ika Jibril ya zo ya ce Wannan matar ta da ke ƙauye mai ɗar mazani ɗin nan guda ƙasa guda dogo guda gajere, a ce aurata, a ce kamar yaya? Ka duba ka gani, kuma manzo Allah yayi falamma qada zaidu minha wataran zawwajnaka. Aka Allah shi ya ɗarma ma auren, zawwajnaka, ni Allah ni na ɗarma maka. Dan saboda me? Wata ka'ida ce za a rusawa, to bari shi Allah subhanahu wata'ala ya jagoranci abu. Aka rusa ka'ida, kuma wannan abin ya zame ma Zainab abin alfahari a tsakankanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfahari take da shi. Kaga wani abu ne Allah ya kawo dan a rusa wani abu, ita kuma sai ta yi amfani da wannan damar dan ta ƙara nuna matsayinta, kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya sa wajen nuna matsayin sai al'umma ta ƙara gano me ya faru. Haka Allah yake. Har take ce ma matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zawwajakunna ahlukunna li rasulillahi wa zawwajani Allah min fawqi sab'i samawati. Uwayenku suka darma armanku da manzo Allah, ni kuma Allah ya darma aure na da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wace onzo onzo ta hikari, wani salati 11 hikari. Kaga to irin waɗannan abubuwa haka za ka same su. Kamar me yasa nake ka irin waɗannan abubuwa? Akwai wasu abubuwa waɗanda duk kiraye-kirayen da za a yi na a yi kaza ko yanki kaza ko kaza, kai malami kai ka sa kanka cikin wannan abu, kai dan ba da shawara. To yanzu kai in ka shiga gobe in ta ɓaɓi, wa zai zuwa ya haɗa? Ba yiwa. Kuma yanzu malantana a ga duniya ta wannan abin, a zo a ce ga yana wurin kashi kai ta bayani, wallahi tallahi mu ana kwaro mu kaza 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 kaza, kuma a halba abin ga din ya tai can ya mai a turo a ce a nemo ka a zamna a yi ma tambaya aka yi kai aka ce ka ce ya haka. Kaga dai ba cewa za ka yi Qur'ani ban faɗa ba. Kaga an wai. To shi yasa irin waɗannan abubuwa kai malami ka san aikinka. Kamar duk abin da ake son a faɗi ana same su ko ba wajen malami ba. Yanzu an magana haraka ƙabilanci ce, haraka kaza, haraka an ko ba wajen malami ba ana samun shi. To kai malami ya zamanto bayanan irinka ba a samu su sai a wajen irinku, shi ne kawai tsira. Ma'ana duk abin da za a yi in ba wajen ku ba, to ba a samun irin wannan bayanan. Amma in ka saki ɓangaren ka, ka bar shingenka, ka shiga shingen da ba naka ba, to gobe wani sai ya ce ma ƙarya kake, kuma gobe wani sai ya kunduma ma zagi, ko ka sani ko baka sani. Amma in ka tsaya ɓangaren ka, ba da za ya kunduma maka zagi. In ma ya kunduma maka zagi sai dan hasada, hasadan min inda anfusi. To irin waɗannan abubuwa sai mun yi la'akari da su sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake kalla abubuwa in suka faru, annabi zamewa yake ya bar su. Yanzu ɗauki yadda lokacin da aka raba dukiyar Hunain, lokaci bai ba, lokacin da aka raba dukiyar Hunain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ana raba dukiyar Hunain, annabi ba mutanen Makka, bai ba mutanen Madina ba. Shi annabi bai yi da wata manufa ba. Kuma a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba ya kallon mutumin Makka, ba ya kallon mutumin Makka, shi me yake kallo? Musulmi. Shi sahabi yake kallo, mummuni. Wannan qaumiya din annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma kawo ta ba lokacin da ya zo rabon dukiyar Hunain. To amma kaga shedan sai ya shiga yi wasa, ya so ya bata abu, ya samu mutanen Madina cewa su dan ba ‘yan garinsu ba ne, ma'ana su dan ba dangin annabi ba ne kenan, shi yasa ya hana musu sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin ya ɗan yi wasa da hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba shi labari ga abin da mutanen Madina ke faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya shiga cikin ruwa ya ce Allah ya dakula alayya illa imra'an ansariyan. Kan wanda ya shigo sai mutumin Madina. Mutumin Madina kaɗai nake son ya shigo. Kaga tunnan annabi ya gama da su sallallahu alaihi wasallam. Dangin nashi da aka ba su suka tai da shanu, suka tai da kaza, suka tai da kaza, ko kuma ga annabi nan kuna zama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai a ce annabi yana tare da kai yahi koyi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu mutane da za su zo a nan ba su ganna ba, amma za su zo nan gaba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne ƴan uwana. Sahabbai suka ce mu ba ƴan uwanka ba ne, ya ce ku abokanai na ne.
Munan da ƴan uwan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ba su ganni ba, mutum zai so da dangin ya da dukiya ta ya ɗauka ya ba da dan ya gani. To kaga ku da kuna zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamna ya keɓance tare da ku, kenan duk abin da aka ba wani ku kun hicaba. To a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake son ya tabbatar da me yake faruwa. Yace ma hadisun atani, wani labari ne na zo mana haka wanda baya da daɗi, wai me ke faruwa? Kaga kuma hikima annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ba su damar su zami. To da yake sahabban waɗanda aka zamna da su ba irin munafikan ba ne, sai suka ce wa annabi ma hadisun ataka, wani labari ya zo maka? Inda annabi bai faɗa masa ba me ya aka faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na samu labarin kunce kaza, kunce kaza, kunce kaza. Suka ce eh annabi mun faɗa sallallahu alaihi wasallam. Shine imani, ba wani rashin kunya bace ko rashin a'a, ka faɗi gaskiya haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sa'ad ibn Mu'az, kai me ya fahimta ka a wannan abin? Yace manzo Allah inna ma ana rajulun min qaumi, ni mutum ne ina tare da mutane na dangi na. To nan ne annabi ya ga akwai aiki sallallahu alaihi wasallam, inda shi yanzu ɓangaren mutanen yake kallo ba ina gaskiya take ba. Kuma Sa'ad ibn Mu'az dan aljanna ne, shine wanda annabi ya ce wa hatazzal arshi li mauti Sa'ad, al'arshin Allah sai da ya girgiza a ranar da Sa'ad ya rasu, Sa'ad ibn Mu'az. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce akwai wanda zai mutu in aka sa ya kabari, kabari ba zai matse shi ba, to da Sa'ad ibn Mu'az ne. Amma inda da aka sa Sa'ad ibn Mu'az a kabari sai da kabari ya matsiya, to babu wani mahaluki da zai mutu a kabari ba zai matse shi ba. Akwai aiki kenan. To shi yasa idan mutum ya mutu sai a yi ta mai addu'a. Shi yasa kaga annabi sai ya ce wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu, Allah ka yalwata mai kabarin shi, Allah ya yalwata mana kaburburan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka sai annabi yake son ya toshe wannan kafar, saboda in ta tashi matsala ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta kawo, eh to yanzu ni za kuma haka, to ai ni ma na muku kaza, ni ma na muku kaza, ni ma na muku kaza. Suka yi shiru, suka ce eh annabi kana da gaskiya, wallahi Allah da annabi suka yi cancanta su mu gori, ba mu ya kamata mu musu gori ba. Annabi ya ce a kuma kuna iya ku gora mani, ku ce koro na aka yi na zo wajen ku, ku ce garinmu na baro na zo. Annabi ya yi ta faɗi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga ya karyar da zuciyarsu sun saduda, sai annabi ya ce kai Allahumma arhamil ansar. Bai ce Allahumma arhamil muhajirin ba. Kaga bai kalla a waɗanda ya kalla, ya Allah ka ji kan mutanen Madina wa abna al muhajirin, abna al wa abna al ansar, da kuma ƴaƴansu da jikokinsu. Haka annabi ya ta masa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law salaka nasu wasi, law salaka nasu wadiyan la salaktu wadiyan ansar. Da za ta dare gida biyu sahabbai, waɗanga su yi nan, waɗanga su yi nan, ga mutanen Madina sun yi nan, sauran waɗanda ba 'yan Madina ba sun yi nan. Annabi ya ce wallahi ina ɓangaren mutanen Madina. Waɗancan dangin nawa da kuke ganin cewa su ne, wallahi in aka ware ɓangaren ku zan dawo. Ya ce kai laulal hijratu la kuntu imra'an ansariya, ba dan hijira ba ni ma da na zama cikin mutanen Madina. To darajar hijira ta yi akan almuhajirun, sun yi falala akan al'ansar. Shi yasa zaka ga a cikin Alqur'ani duk in Allah zai kawo sai ya fara da almuhajirun ya kawo al'ansar. Cikin suratul Hashr ana maganar rabon dukiyar fai'i, ya ce lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju, bayan ya gama sai ya ce wallazina tabawwa'ud dara, kaga aka kawo su. Yace wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar. To shi yasa sai ya ce ba dan ni nayo hijira ba, to da ni ma na riƙe na zama mutumin Madina. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a ga Ubangiji subhanahu wata'ala kaɗai daga cikin mutanen Madina da ya hijira daga Makka zuwa Madina, dan an buɗe garin Makka da yaƙi kuma ya ci gaba da zama Makka. In ya zamna Makka ladan hijirar yanzu ba shi muhajirun ba ne, ya tashi daga muhajirun.
Annabi ke cewa, ya Allah, ka cika masa sahabbai na ladan hijira su, ma'ana Allah ka sa su mutu ba a Madina ba, su tsaya waje su mutu don su samu ladan hijira. Kaga tana da falala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ansaru shi'ar wan nasu disar. Mutanen Madina game da ni ƙaramar riga ce a ciki, su kuma sauran mutane ta sama. Yanzu da ya ciki da ta sama, wace ta dafa da jiki? Ya ciki. To daga nan sai aka wuce wurin. Lokacin da aka yi fatahu Makka, sahabbai sun yi tunanin Annabi ba zai koma ba, zaman shi zai, saboda abin da suke gani dama dan garin Makka yana garin kahirci ne ya bar shi. Yanzu inda garin Makka ya zama to garin musulunci, kenan zai tsaya. Annabi ya ce a'a, ba inda nan ba ni tsaya, mun koma tare. Suka shi daɗi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku mutanen Madina, me kuke tunani? Wanga ya tai da dukiya a garin su, wanga ya tai da raƙumma, wanga ya tai da garke na shanu, wanga na awakai, wanga na kaza. Wa tarji'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi rihalikum, ku kuma ku ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam ku dawo da shi garin ku, waye cabawa? A ce Annabi yana tare da kai wa kariya ce. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihi. Allah ya ce ya zai Allah ya masa azaba, Annabi kana tare da su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana amanu li ashabi, ni garkuwa ce ga sahabbai, samuwa ta a cikin su babban ginshiki ne. Ina tahiya za su shiga cikin rudani da fitintunu, kuma haka aka yi. Kuma su ma sahabban manzon Allah kariya ce gare mu, suna tahiya kuma muka shiga cikin rudani. To kaga wannan dai a dunkule abin da Ibn Usaymin yake nuna ba ma'anan cewa kai malami kalkashin wagga aya wannan illa nida'an illa du'a'an wa nida'a ɗin nan, kai ka a sami ka cikin irin waɗannan abubuwa. Duk wani taro da za a yi, kai malami ya zama to taro ne na addini ko wanda zai amfana da al'umma. Ya za a yi a kula da marayun da ke da kwai wagga unguwar, malami kana ciki? Ya za a kula da jawarin da ke da kwai, malami kana ciki? In ma kaga akwai ƴan bon jawaru, kai sai ka yi bir ka yi gaba da abuka, taimako ne ai. Ya akwai babbar kula ma irin wagga. To kaga duk irin waɗannan abubuwa suna nuna mamu cewa dole ne ya zamanto musammi za mu kuma musammi za ta hishe mu. Amma kai malami ka shiga cikin waɗannan abubuwan ba aikin ka ba ne, musamman yanzu ɗaliban ilimi. Akwai abubuwan da ɗalibin ilimi da za ka yi ko ba ƙarƙashin wa gaba yake ba, min babil fa'ida, akwai abin da ɗalibi zai wanda zai cuci kanshi. Yanzu ɗalibin ilimi ne yana zuwa makaranta, la'alla yana taɓa da'awa, a same shi gidan ƙwallo yana son kumama wanda baya son kaza. An haɗi, an haɗi. Yanzu ga duniya nan, ga wayan nan ta bai ta gama komi. In jaraba kallon ƙwallon na gare ka a matsayinka na mai wanda jama'a ke kallon ka da ido na mutunci na addini, sai ka nemi yan jikka ka kaɗan yi, ko ka je wajen ɗan wifi ɗinka ka ba da jaka ka koma gehe. Malam ya ne ya ce muna nan muna ta bincike ne don mu faɗa muku gaskiya. Shi kenan. Daga jama'a sun zo sai ka ke hawaye. Ka san akwai sai an jaraba bi za ta bayan ka ya leƙa gami kake kai, ko sai ka ke hawaye. In ya mamaye ka, ya mamaye ka, sai ka ce shi yasa ba ni son shiga YouTube ɗin, sai su ta kawo ma talla abin da baka tambaya ba. Shi kenan an wuce wurin. Ya duniya duk ba baki ya bace ba. To a taƙaice yana da kyau ɗaliban ilimi, almajirai, mu kama jikinmu, mu san darajar kanmu. Duk waɗannan abubuwa da Ibn Usaimin ya kawo, kai ma kana dangantaka zuwa ga malinta, domin gobe kai ne malam. To in aka same ka irin wanga yanayin, kana da irin waɗanga abubuwan, bai zama to ɗalibi ya riƙe mutuncin ya ba. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi, Allah ya fi mana. Akwai ɗan uwa shugaba wanda kusan da jima da muka fara wannan tafsiri shine shugaban kwamitin wannan. To a kwanakin baya ya shiga wani ibtila'i, shi kuma dama mummuni Allah yake jarabawa. To yanzu kuma ya dawo, kuma yana ɗan fama da rashin lafiya haka, dan ko jiya da muna nan wajen tafsiri shi yana asibiti. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, Allah subhanahu wataala ya tadi kafaɗinya. Jarabawa kuma da ya shiga da ibtila'i, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa ta zama mai kafara, Allah subhanahu wataala ya sa ya zama mai ainihin matsayi. Da dukkan marasa lafiyar mu, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ainihin ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma cikin ƴan uwan musulmai, Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ainihin yafe masu. Allah subhanahu wata'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ainihin sa mu dace kuma ibadodinmu da azumumukanmu duka baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka mana. Akwai wani ɗan uwa da nake son mu sashi cikin addu'a, shine wani ɗan uwa cikin attajiranmu wanda yake mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki, wanda yake da falala a kanmu kuma yana da aikin addini sosai, wanda yanzu na in kun kula kwana biyu za ku gani saman mashin nake zuwa. To yanzu ɗazu ina zaune bayan mun gama tafsiri da wance, kawai sai ga mota an kama dalleliya da aka ce a ƙara imani da tsoron Allah. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya sa mai albarka a cikin dukiya tai. Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana ire-iren su da abin da ya bayar na dukiya da dan ba su taimako, Allah mai masu gurbin shi. Allah subhanahu wata'ala ya samu ma gobe mu yi ainihin mu yi ibada ma biya da mu ma mu taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.